Ba wahala, ba tashin hankali, ba gajiya a cikinta. To haka manzon Allah ya masa. Da ya ji yana so ya ci abincin sai kawai ya ji ya ƙoshi saboda albarkan manzon Allah.
وأعطى صلى الله عليه وسلم قتادة بن النعمان وصلى معه العشاء في ليلة مظلمة مطيرة دونا.
Ne To shine mafa'ulin wannan jumla itiradiyya ce. Yace wa'ada, wato wannan hadisin Imam Ahmad ya kawo shi a Musnad nasa. Imam Ahmad ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba wa sayyidina Qatada bin Nu'man, sun yi sallar isha'i tare da manzon Allah a wani dare da aka yi shiga duhu ga kuma ruwa an maka. Sai manzo sallama zai tafi wani Umanu, sai manzo Allah ya kira shi, sai ya bashi wata urjuna, wata sanda, sai ya miƙa masa ya ce ungo Qatada, ga wannan urjunan din. Wa qala, sai annabi ya ce da shi
انطلق به فإنه سيضيء لك ما بين يديك 10 وخلفك 10.
Allahu akbar. Sai manzo sallama ya bashi sanda sai ce Qatada turke, ga an yi ruwa Madina da kwazazzabai, ga duhu a cikin gari, saboda ka ga wannan sandar na baka ita, kuma sandar za ta haska maka mul 10 gabanka, kuma za ta haska maka mul 10 bayanka. Nurul anwari ne ba da hasken, saboda haske ne daga nurul anwari wa sirrul asrari wa sayyidul abrari. Saboda da ya bashi sai aka samu wannan hasken, shine haske da aka kirkiri cocilan daga wannan abu, daga hannunsa. Kasan ita sandar Annabi Musa da hannun Annabi Musa ai hasken kawai yake ko sai ya fito da hannunsa daga hammatarsa, sai a ga hannun yana ne yana haske, amma iya tafin ne. To na Mahamudu zati gaba da baya ne yake yi, ko ba shi a'a wani ya bawa yake yi. Duk mu'ujizar da aka bawa annabi to sai an bawa manzon Allah mu'ujizar, kuma an ninka wa annabi ita. Shi mu'jizar ta ya sa hannunsa ne a ƙarƙashin hannunsa ya fito da shi yana haske, kuma iya hannun ne yake haske. Shi ko na manzo Allah sai aka bashi ba hannu ba ne, sanda ce. Kuma da aka ba da sandar sai zama gabanta da bayanta. Sai kuma aka ba mu ilimin zamani, aka yi mota a mota, fitila a mota, a gaba da kuma a baya. In ba don haka da in dare sai dai a ajiye motoci. Wannan daga mu'jizar annabi aka ciro shi. Gaban ya haska kuma bayan ma yana haska maka. To mu'jizar annabi ce daga wannan sandar aka kirkiri wannan abu. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya ba manzo Allah nan mu'jiza wanda za su dore ila yawmil qiyamati. To wannan mu'jizar tana ciki. Sannan bayan hakan sai kuma aka ƙara masa fa da wata mu'jizar, ita kuma ta gaibu. Me annabi ya ce masa?
فإذا دخلت بيتك
Annabi sallama sai ya ce da shi kuma da zarar ka shiga cikin gida, da zarar ka je gida,
فسترى سوادا فاضربه حتى يخرج.
Da ka shiga cikin gidanka, kana shiga cikin gida za ka yi arba da wani baƙin abu a cikin gidanka. To ka sa sandan nan ka buge shi, wannan abin shedan ne, wannan abin shedan ne, in ji annabi yake faɗa masa. Annabi baya gurin, yana gidan annabi, amma annabi yana ba shi labarin abin da zai tarar a gidansa, ko da kuna cewa annabi bai san gaibu ba.
نعم. فانطلق فأضاء له العرج.
Yana fitowa daga wajen manzo Allah ba sai haske ya kama ba kuma? Sai hasken ya kama ɗau, sai haske kawai sanda ta kama haske, kawai sai ya riƙe ta gaba da bayansa tana haska masa. Kaga an bashi amana, gaba ba komai, bayan ma ba komai.
حتى دخل بيته.
Tun da ya tora sandar bata daina haske ba har sai da ya zo gidansa.
ووجد
Yana shiga gidan sai ya tadda waccan mu'jizar ta gaibin annabi. Wa waje da sawada, sai ga wannan bakin da annabi ya ba da labari.
وضربه.
Menene gaibu? Ka ba da labarin abin da bai zo ba, ko abin da ba a yi da kai ba, ko abin da baya gaban ka. Kar ka kawo min alimul gaibi fala yuzhiruhu ala gaibihi ne ahadan, ko cewa la ya'lamul gaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Haka yake, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma alimul gaibi fala yuzhiruhu ala gaibihi ahadan fa illa man irtada. To ta waye kuma wannan? Da wani annabin ake magana? Illa man irtada, ba wanda Allah yake tsinkayewa gaibu sai wani manzo kasaitacce.
Sai da Allah ya ce min rasulin musnadu ilayhin, sai Allah ya kawo shi da na kira don ya nuna kambamawa ga manzon Allah. Sai wani annabi kasaitacce. Wannan min din min ce bayaniya, tana bayanin Muhammadu kenan. Shi kada aka tsinkayar da abin da Allah ya so ya tsinkayar da shi. Ai gaibin kenan. Ga ta yana gaya masa yanzu muna tare, to in ka je gidanka za ka tadda bakin abu kuma ka daki abin shaidan ne. In ko ka ce a ai gaibin kenan kurin, ka yadda kawai gaibi ce. Ka yadda bayan mun gama babin nan za mu zo babin da yake bayani akan gaibobin manzan Allah. Ba gaibu ɗaya annabi ya sani ba, gaibobi. Da ka sai dai ka mutu. Annabi ya san gaibu. Allah ya ce sai annabin da na sanar, illa man irtaba min rasulin, sai annabin da na zaɓa na yadda da shi. To ai ko kai ka san Allah ya zaɓi manzan Allah, to ai ko an sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun, shikenan an ji bai sani ba a baya, amma yanzu sai Allah ya ce ne wa allamaka, yanzu na sanar da kai ya rasulullahi. To kuma sai me? Shi da Allah ne, Allah ne ce ba wanda ya sani, yanzu kuma kai na sanar da kai. Da Allah ya ce ba wanda na kira wannan gurin na ƙaba ƙausai ne, sai kai na kirawo. Me abin da mun ka a ciki? Yanda manzo sallama ya san gaibu, me ya rage ka a darajar Allah? Me ya rage ka a darajar da kake bawa Ubangijinka? Bawansa ne ya ce akwai manzon da na sana. Shi yasa za mu zo babin gaibin. Ita kanta gaibin hawa hawa ce. Akwai gaibin ma da yanzu gaibin ma ta zama har arna ma sun santa. Gaibobi. Yanzu akwai kana zuwa gurin bakaniken mota, mota ka ta samu matsala, yanayin mataki in ya kunna da ya taka zai ce abu kaza ya mutu, boris guri kaza babu shi. Kuma in aka zuwa za a ga ya fashe babu shi din. Wa ya gaya masa? In za a kashe ka ba za ka iya faɗar wannan ba. Gaibu ce, amma ya santa. Wata gaibu ce da terminologies, abubuwa da yawa wanda Allah yake sanar da shi dan gasgata manzon Allah, dan gasgata manzon Allah. Da an ce za a tafi Saudiya a awa 4 a je Saudiya a dawo a je Maka, sai a ce me? A yi ƙarya ake. Sai yanzu ko gashi ga jirgi yanzu na zancen Allah da zuwa asuba za mu yi sallah asuba a Maka. In Allah ya kaddara shikenan, da an hau jirgin nan da awa 4 sai ga an sauka, kuma an je an yi sallah asubahi. In da ne in ka ba da sai a ce ba da a'a, ana nuna maka an yi Isra'i da Muhammadu fa a dare, har an je an dawo, tafiyar da tafi wannan, dan ka ƙara nutsuwa da manzon Allah. Shine ikhtira'atul asriya fi ma akhbara bihi sayyidul bariya. Abubuwa ne da manzon Allah ya ba da labarin za a yi su kafin zuwan manzon Allah. Gaiboba ne da manzon Allah ya ba da labari. Sai da na Huzaifa ta cewa yayi maganar gaibu kuke yi, wallahi tun daga ran da annabi ya tsaya akan mumbari ya gaya mana wani abu, daga nan zuwa ranar alkiyama babu abin da zai faru da annabi bai gaya mana shi ba. Wanda ya sani ya sani. Za mu zo babun gaibin manzon Allah. Za mu zo babun gaibin. To nan ana magana akan wannan mu'jizar ne da Allah ya bawa annabi ita, ta haske da Allah ya bawa Annabi Musa. Wata rana wani sahabi sun zo gurin manzo Allah, shi ma sai aka yi dare, yayi dare, za su tafi, gashi an yi ruwa, ga duhu irin wannan. Sai suka zo, manzo Allah zai rako su. Ka sai idan kai bako ka zo za ka raka bakonka, an ce in ka rako shi rakiyar bako sunna ce. In ka zo inda za ku rabu kuka gaisa, in ya taho daga wajen ka kai bakon, to duk zunubin da kuke tare ya ɗauke zunubin mutan gida. To inda kuka yi masa rakiya ya zo bakin da za ku yi sallama, gaisa wadda za ku yi, to a nan sai Allah ya zubar da duk zunuban naku, da nakun da ya ɗauko da nasa, to sai Allah ya zubar a cikin wannan gaisawar da za a yi. Kamar yadda da ka wanke fuskar ka wajen alwala, kun gaisa da shi inda za ku rabu, kuna sakin hannun, to duk zunuban da ya ɗauko naku da nasa Allah ya zubar da su a wannan wajen. To sai suka zo, annabi ya rako su, shi da abokinsa, suna gaisawa da manzo Allah. Na farko aka gaisa, na biyun suna gaisawa da manzo Allah, annabi yana cire hannunsa sai haske ya kama a hannunsa. Waccan mu'jizar daidai da ta Annabi Musa, daidai da ta Annabi Musa, sai aka bashi. Kawai sai ga hannunsa ya kama da tau, cocilan ta kama. Manzo Allah ce to sai ku tafi gida a gaida gida. Sai aka tawo hanya, yana ta haskawa, yana ta haskawa, yana ta haskawa.
Sai aka zo hanya kuma shi zai rabu wancan dan uwan nasa. Sai ce to wane raka ni gida za ka ko kuma ya ce a ai hakura dai mu gaisa. Yana gaisawa shi ma sai ta kama a hannunsa. Kowa sai ya kama a cikin wannan hasken. Wannan mu'jizar Annabi Musa ce, sai aka ba manzon Allah sai ya manna wa sahabinsa. Wa kullu ayin atat rusulul kiram biha fa inna mattasalat min nurihi bihim. Duk mu'jizar annabin to mu'jiza ce da aka ba manzon Allah. Annabi Musa da aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin tanderu na wuta, ai lokacin bai mutu ba, kuma wutar bata ƙone shi ba ko? Annabi Ibrahim da aka sa shi a cikin wuta aka jefa shi, Allah ya ce ma qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Duk an yi wannan. To da yawa daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi sahabi ne, bayan wafatin annabi zamanin sayyidina Abubakar sai aka kama shi. Kafirai suka kama shi, Yahudawa suka sa aka kunna wuta, aka haɗa wuta, aka ce da shi yaya kake ganin imaninka da Muhammadu? Sai ce ai har yanzu shine annabin Allah, ko babu wani annabi in ba shi ba. Aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin wutar. Bai ce ala ba ku haƙuri ba, bai ce kar ku jefa ni ba, oho dai irin yadda Annabi Ibrahim ya taslimi. Aka ɗauki wannan sahabin aka jefa shi a cikin wannan wutar. Wutar ta gama ci, yana zaune yana jiran wuta ta ƙone. Ta gama ƙonewa ƙurmus, wannan sahabin ya tattaka ya fito. Sai aka ce da shi wannan shugaban, to kaga wannan in ka bar shi a garin nan zai ɓata wannan al'umma, kawai maimakon haka ka kore shi. Ba shiri aka kori wannan sahabin daga wannan ɗaurin da aka yi masa. To korarsa da suka yi sai dawo Madina. Yana dawowa Madina, ya kila an ce zamanin Sayyidina Abubakar, wa kila an ce zamanin Sayyidina Umar, sai yake gaya wa khalifa Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar bayanin ga abin da ya faru da shi a waccan kabila. Sayyidina Umar sai ya ce to zauna, do Allah san kira je ka kai shela ka ce ina son kowa ya zo a cikin Madina. Da aka tashi aka hallara aka hallara, sai ce tashi ka miƙe ka gaya musu abin da Allah ya maka. Da ya tashi ya faɗi wannan kissar ga abin da ake masa, yana zama sai na Umar sai ya miƙe sai ce alhamdulillahi allazi arani min ummati Muhammadin ma kana ala maqami Ibrahima. Sai na Umar ce na gode Allah da ya nuna min wani a cikin al'umman manzon Allah da yake da matsayi irin muƙamin da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Wannan a cikin al'umma ne. Wani ko sahabi da ya ɗauki hankici, sahabbai an zo gidansa za a ci abinci, an dafa musu abinci, sun gama cin abinci, kawai sai ya ɗauko hankici, an kunna wuta haka sai ya jefa hankicin a ciki. Ya wuta ta tashi bal kullu, hankici ya ƙone. Bayan hankicin nan yana gama ƙonewa, ba sai ya ɗauko shi daga cikin wuta ya karkaɗe ba, hanciki ya yi fari kal. Suka ce a wane ya haka? Sai ce ƙwarai wannan hankicin ma'aikin Allah ne, da shi yake goge guminsa, idan yayi da wuta nake sa ta wanke mu. Sahabi ne yake wa annabi haka. Kaga su sahabbai sun yarda da duk abin da ya taɓa manzon Allah mai albarka ne, kuma duk abin da ya fito daga jikin manzon Allah suna ganin yana da alfarma kuma yana da daraja. To haka ake so mai imani shi ma ya dinga ji, duk abin da ya raba annabi to yana da girma kuma yana da daraja. Allah ba mu albarka annabi. To kaga wannan wata gaibu ce annabi ya bashi, ga mu'jiza an yi, sannan ga gaibu kuma an gaya masa abin da in ka je zaka gani, kuma ya je ya gani kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Sanadiyar musuluntar Abu Sufyan ma kenan, sanda aka zo aka kama su, sanda aka yi fatawa Makkata. Bayan an kama su an daure, manzo Allah sallama ya ce a zo a kwakwance su. Sai na Bakar ya ce a ya Rasulullahi ai ba za a yi ba dai har abin da ya faru ya faru. Ƙarshe manzo Allah sai ya ce da shi to ka fanshi kanka. Sai ce a ni me nake da shi da zan fanshi kaina? Annabi ya ce a ina kuɗin da ka tashi matarka tsakar dare ka ce mata ga dirhami kaza idan ka mutu a fito da shi na ‘ya'yanka ne, kai haka a ƙarƙashin katifarka ko shimfiɗarka ka binne kuɗin, daga kai sai ita, sai wanda ba wanda ya san wannan magana, ka ce ba ka da kuɗi da zaka fanshi kanka. Sai ce ashhadu anna allazi arsalaka Allah, na yadda wanda yake zance da kai ya aiko ka Allah ne. Don wannan banda mata ta da ni da ita a tsakar dare sai rabbul izzati wanda ya ji kawai. To wanda yake baka wannan labarin ai Allah ne. So da haka gaibiya Allah yana sanar da manzon Allah kuma yana ba da labarinta. Akwai gaibin da babu wanda ya santa sai Allah. Sai za akan kafa hujja da hadisin Hadisi na biyu ko hadisin Jibrilu ata hadda manzo Allah ke cewa fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wai kalma kusan sadarar ƙarshe man sa'atu fa qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Manzo sallama ya ce wanda yake tambayar ba zai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai aka ce wai manzon Allah ya ce bai san gaibu ba. Dan Allah annabi ya ce bai san gaibu ba a nan. Annabi ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda yayi tambayar bai fi wanda ya tambaya sani ba. Annabi ya ce bai sani ba, to shikenan sai ya ce to akhbirni an amaratiha, ba ni labarin alamarta. To wanda bai san abu ba ya ba da labarin sa, sai ba da alamomin. Amma kai da ka tambaye ni ai baka fi ni sanin wannan ranar ba, ni da zan baka amsar ban fi ka sanin wannan ranar ba. Dan Allah an fahimci zancen? Saboda ka wannan hadisin baya nuna annabi bai san gaibu ba. A daina kafa hujja da shi, annabi bai ce bai san gaibu ba shi a nan. Sai wanda ya tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. To shikenan a bar zancen a nan, menene alamomin? Sai ce to ga alamominta, sai ba da labari akan alamomin. Ka san ko wanda ya baka labarin abu ta fuskar alamomin abun kuma ya tabbata haka ne, yana nuna maka ya ne ya san abun, kai ne dai ba za a gaya maka abun ba.
فضربه حتى خرج.
Da ya je ko sai ya aikata abin da manzo Allah yake masa, ya daga hannu ya bigi wannan wato ainihin wannan duhu na gidansa, sai ko ya fita. Sai wannan bakin ya tashi ya gudu ya fita. Sai su sahabbai har shedan suna gani, ba shedan ba har mala'ika suna gani. Ganin mala'ika fa ba wani abu ba ne. In Allah ya nufata sai ya nuna maka mala'ika. Ganin mala'ika ba wani abu ba ne ba. Jama'ar da suka gabata a baya, Muslim ya kawo hadisin, Muslim ya rawaita hadisin. Wani bawan Allah yana tafiya zai je ya ziyarci wani ɗan uwansa, sai ya haɗu da wani mutum a tsakiyar hanya. Sai yake tambayarsa, bawan Allah ina za ka? Sai ce wallahi zan je ziyarar wani ɗan uwa nawa. Sai ce jinin ku ne ɗaya da shi nasaba ce? Ce a'a babu. To me ya haɗa ku da shi? Ce kawai Allah da manzansa. Kawai an saba haɗuwa a gurin Allah, harkar Allah, an saba haɗuwa a gurin ayyukan alkhairi, da haka zan je in ziyarce shi dan Allah kurum. Sai ce to ka sani ni innan mala'ika ne. Muslim ne ya rawaito. Mutumin da ba jama'ar manzan Allah ba yana ba da labarin ga mala'ika ga shi ga mala'ika, bare al'umma annabi Muhammadu. Ina ba ta an gane. Kuma wannan hadisin na biyan ya nuna cewa ga mala'ikan ma ya zo wa manzan Allah cikin sahabbai. Istala alaina rajulun shadidu sawadi sa'ari shadidu bayadi siyabi, har aka faɗa la yara ala alayhi adun minna wala yara alayhi adun minna. Aka ba da labarin yadda hadisin yake. La ya'rifuhu ahadun minna ko la ya'rifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi gashi. Daga ƙarshe sai manzo Allah ce fa innahu Jibrilu. Ashe ana ganin Jibrilu. To yanzu in wani a cikin al'umman manzon Allah ya ga mala'ika har yayi magana da mala'ika, ne abin damuwa a ciki in dai ba rashin sanin sunnar Manzon Allah ba? Me zai sa wannan ya zama maka ciwo? Wane ya ga mala'ika har sun magana da mala'ika? A to wanda ba al'umman manzon Allah ba, kai kuma ka san ina cikin kuntum khairu ummatin, fiyayya al'umma. To wata al'umma ta iya ganin mala'ika har mala'ikan ya bata bishara da aljanna. To wani ne cikin al'umman manzon Allah ba zai iya ganin mala'ika ba har ma su yi magana da mala'ika? Yanzu akwai wanda ai abu mai sauƙi ma kenan. Gashi ya faru a zamanin manzon Allah, har wata ran mala'ikan ma yana zuwa a suratul Dihiyatul Kalbi, farin balarabe, kyakkyawan balarabe, sai ya zo sahabbai sai su kasa shiga, sai ce annabi yana ganawa da Dihiyatu ne. Sai sun gama munajati in ya fito ya tafi, sai ai mun ganka da Dihiyatu, ce ba Dihiyatu ba ne, Jibrilu ne. Ashe ana ganin mala'ika. Ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah Imran bin Husaini, shi in yana karatun mala'iku ne ke zuwa suke kewaye shi ma, kuma yana ganin mala'iku, sai ya ga ya daina ganin mala'iku, sai ya daina ganin su, sai ya kawo manzo Allah kuka, ya Rasulullahi ga matsayi na fa a da a gurin Allah.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisin, lauta dumuna ala halikum da safahatkumul malaikatu fi furushikum wa fi uriqikum. Da za ku dawwama cikin zamantakewa rabbaniyai, in ji manzon Allah, da za ku zama rabbaniyai, mala'iku ne za su dinga gaida ku akan shimfiɗa kuna kwance. Mala'ika zai zo ya gaida kai akan hanya kana tafe, kamar yadda aka yi wancan mutumin na wancan annabi. To shi Imran Hussein ya gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce eh ƙwarai, ai da kana da wata lallura, amma da kai lalas, kayyu kenan, lalas irin wuta da ake sawa a jikin ciwo ya fashe, wannan da ya rashin lafiya sai ya sa kayyo, yin wannan kayyun da ya sai mala'iku suka tashi suka bar shi kawai. Ashe bai da tawakkali ma shi har sai ya nemi magani. Daga nan wasu malaman suka ce ai neman magani ma in ba da lafiya ba daidai ba ne, kawai ka bari Allah ya warkar da kai. Ina fata an fahimta. Fahimta ce ta malamai. Saboda wannan wani suka ce a nemi maganin halal ne, amma fa ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne ba. Wasu kuma suka ce a ai wajibi yanzu in baka da lafiya ka nemi maganin da zaka sha kai lafiya. Wannan shine matsayina da ni da ku gaba ɗaya. Na ji wanda lafiya sai nemi magani, wannan shine matsayin mu. Amma su wayancan matsayin su ko me suke ciki, ilmuhu bi hali a ganani an su'alihi. Irin matsayin Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, mala'ika ya tare shi, me kake buƙata ne? Sai ce amma ilaika fala, kai mala'ika Jibril ban da buƙata a gurinka. A to a gurin Ubangiji na. Sai ce ilmuhu bi hali a ganani an su'alihi, sanin halin da Allah ya sani a ciki ya wadatar da ni, ba buƙata sai ne wa Allah bayani, ban da buƙata. Kai ma hakan ne? To kaga ba matsayin ka ba ne. Yawa matsayi na wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ko amman yujibul mutarra idza da'aw. To ni muna wannan gurin. To wannan ko matsayi ne, kowa da irin matsayinsa. Ba lalle ba ne ni ina wannan daraja in ce kai ma sai ka zo wannan daraja, ba lalle ne ina kan wannan muƙamin in ce kai ma sai ka zo wannan muƙamin ba, ba muƙamin ka ba ne ba, kowa da muƙaminsa. Yanzu muƙamin irin su Imam Bukhari, Allah ya ƙare da gare shi, Imam Muhaddisina, matsayi da Allah ya bashi, shi ganin annabi yake yi, yana magana da annabi. Imam Bukhari ba magana ba, tambayar annabi yake, kuma annabi ya bashi ansa. Wannan matsayin Imam Bukhari ne, Allah ne ya bashi. Shi cewa ya duk sanda zai rubuta wannan littafin nasa sai ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya je kabarin annabi, sai ya tambayi manzon Allah, wannan hadisin kai ka faɗa? In annabi ya bashi amsa sai ya dawo ya zauna ya rubuta shi. Imam Bukhari ba ma katabal hadisa illa tasala qablu wa salla wan nabiy sa'ala. Bukhari baya rubuta hadisi sai ya alwala, ya wanka, ya sa kaya, sannan ya salla raka'a biyu tambayi manzon Allah. In ji Ibn Hajar, Sirajul Qari ma haka ya kawo. Wannan ba matsayin Imam Bukhari ba ne ba? Yanzu sai in ce Imam Bukhari ya kago wani abu har yana magana da manzon Allah, ina ga manzon Allah? A matsayin Imam Bukhari ne da Allah tabaraka ta'ala ya bawa Bukhari. Yana iya ganin annabi. Yana iya ganin annabi, yana magana da annabi, yana tambayar annabi. Kamar Imamu Jalaluddin Suyuti, Hatimatul Hufazi, shi ma ganin annabi yake, yana tambayar annabi, yana magana da annabi. Imamu, wannan ba matsayin su ba ne? Kai Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Shehul Islam Ibn Taymiyyah shi in an zo da gawa zai mata sallah ma baya sallar sai ya tambayi manzon Allah. In annabi ya bawa Ibn Taymiyyah izini sai wa gawar sallah. Wannan ba matsayin Ibn Taymiyyah ba ne ba? To sai na ce dan Shehu Tijani ya ga manzon Allah kuma ƙarya ne? Wa minha, yana daga albarkan manzon Allah
ومنها صلى الله عليه وسلم لعكاشة جزل حطب.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ɗanyen itace ya ba wa Sayyidina Ukashatu, Ukasha.
وقال
Sai Annabi ya ce da shi, je ka kai aiki, je ka kai sara da shi.
Je ka kai sara da shi, ya zama takobi. Inqilabul a'yani, an canja sanda, busasshen sanda ya koma ya zamo ne takobi.
حين انكسر سيفه.
Yau mabadarin ranar da aka yi dagar Badar, ran da muka fara bayani akan dagar Badar zaman mu na farko ko, to wannan ranar shi Ukashatu a nan annabi masa wannan mu'jiza. Yana sara, yana kai sara, yana kai sara, sai takobinsa ta faɗi, sai ta karye. Ya rasa yadda zai, sai je gurin manzon Allah, ya zo neman taimako gurin annabi. Ya Rasulullahi, ga takobi na ta ƙare. Ai kamata ya Ukashatu sai ya kalli gabas ya ce, ya Allah, kawo min takobi, ko sai koma ya nema a gurin Allah, amma sai ya taho gurin annabi neman taimako. To shi kuma kashiful gummati ne, in dai ka zo da buƙatar zai biya, za ta biya, sai dai ba zo gurin annabi Muhammadu ba. Amma duk wanda ya fuskanci annabi da buƙata, wallahi sai ta biya, sai dai baka da imani. Ibnul Jala'i da ya shiga Madinar manzan Allah, sai ya shiga cikin rashin abin hannu, ba kuɗi ko babu abinci, ya kwana ya wuni bai ci ba. Sai ya je ya ziyarci manzan Allah. Yana zuwa sai ya tsaya kan kabarin manzan Allah, ya ce, ya Rasulallahi, daifuka daifuka, ga baƙonka, ga baƙonka, yunwa yake ji. Ibn Jalai yana gamawa ya fito, ya ce ya shiga ta babu salami, ya shiga wannan ƙofa, sai ya fito ta babu Jibrila, ya fito ta babu Jibril, ya kwan ya zauna yana sai bacci ya kama shi. Ya ce fa'iza bi rasulillahi bi ragifin, sai ga manzan Allah da gurasa. Manzan Allah ya bashi gurasa, ya yaga masa rabi, ya bashi gurasa, sai ya yagi rabi ya sa a baki yana ci. Ya ce wallahi fanta bahatu fa'iza bi nisfil ragifi fi yadi. Yana cin gurasar ya farka, ya ce da na farka sai ga rabin gurasar da nake ci, ga ragowar a bakina a hannuna. Ibn Jala'i ba a zuwa a tsaya a nema Allah bai ba. Cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, in dai suka gaza suka taho gurinka, suka taho gunka fa Allah ya ce, suka taho gunka suka nema a gun Allah, wallahi sai Allah ya ba su. Abu Yusufa, Abu Yusuf, almajirin Imam Abu Hanifa, almajirin Imam Abu Hanifa, an kama wani mutane malamai, wannan amirul muminin na wannan lokacin ya kama sama da mutum 30 na faƙihai malamai, ya aika da takarda a rubuce aje a kashe su, a rubuce ya aika aje a kashe su, aka aika su da takardar, suka tafi can Bagadad, sun baro Bagadad da za su tafi inda za a kashe su. Almajirai da almajirai suka to ƙofar gidan Abu Yusufa, suka ce to mun zo mu kawo maka kuka, ya za a yi da sarki? Muna so ka je gurin babar sarki ka nemi alfarmarta ya janye waccan umarni da ya na a kashe wa'yancan. Sai ce a'a, ni babarsa bata isa in roƙe ta ba, amma ina da wanda zan gaya wa a yi min, ku dawo gobe. Da dare Abu Yusuf ya shiga gida, ya shiga ɗakinsa inda yake munajati, ya yi alwala, ya yi sallah, ya ɗaga hannu ya ce ya Ahmadu, ya Muhammadu, ya nabiyillahi, ya sayyidul mursalina, ya khairal anbiya'i, ce ga buƙata an zo min da ita, sun roƙe ni in yi, ni kuma na roƙe ka, ka roƙi Allah a saki mutanen nan. Wallahi abin da Abu Yusuf ya faɗa kenan. Shi ba ziyarar ya je ba, a gida yake gaya wa annabi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan a wannan baccin da ya kwanta da daddaren kafin asuba, sai manzo Allah ya ce masa ka je an sake su, gobe za su dawo. Abu Yusufa gari yana wayewa, mutane aka to me ake ciki, an nema mana, ce eh wanda na nema ya ce da ni an gama an fasa, yau za su dawo. Rana ba ta faɗi ba sai ga wannan mutanen su 30 da wani abu an kawo su har ƙofar gidan Abu Yusufa. To ba a tunkarar annabi da abu Allah bai ba.
In dai kai tawajjuhi, a ina makahon da ya zo gurin manzon Allah. Sahabban suka ce wallahi muna zaune makaho ne da sanda, sai ya zo gurin sayyidina Rasulullahi ya ce Rasulullahi ni fa makantan nan ta ishe ni. Ya ce a ka yi haƙuri, Allah zai baka lada, zai baka kaza. Ya ce ina sani, amma dai ina so in ga yadda duniya take. Annabi ce to shikenan, je ka kai alwala, kai sallah raka'a biyu, in ka idar da sallar ga abin da zaka ce. Allahumma inni atawajjahu bika ila rabb ila Allahumma inni atawajjahu ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika ya rabbi. Yayi wannan, ya bashi wannan tawassulin. Ai gari yana yi sai ga wannan makahon ya dawo. Yana dawa ko sandar babu. Sahabin ya ce wallahi muna zaune Allah ya buɗe mai ido. Wannan annabi ne ya ce ayi kuma ya bayar. Ya ce sai da ya a cikin tawassulin ya ce ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika fashfa'ani, ka bani wannan damar, ka yaye min wannan bala'in. Annabi ne ya koyar, in bala'in ya tinkaro ka ce Allah dan Muhammadu kai min, ko kuma ya Rasulullahi ga kuka na a faɗa ma Allah. Ya ce sai ga idan wannan makahon ya buɗe. Annabin ne shi koyar ma da yadda za a yi haka. Allah ba mu albarka annabi. Saboda haka da Ukashatu ya ji damuwar takobinsa ya karye, sai ya kawo kuka gurin manzon Allah, sai ya tafi gurin sayyidina Rasulullahi.
فعاد في يده سيفا.
Manzon Allah sai ya riƙe wannan itacen, yana danka ice ya ce in gane riƙe, je kaka ci gaba da aiki da shi. Yana danka kawai sai ya zama takobi, sai ya zama wani katan kan sakali. Usamatu yana jujjuya shi, da ya kai sara ana datsewa da shi, shine sarimu. Da ya kai sara sai ya sare shi, sai ya datsa abu. Ɗawilal ƙamati, ko ba wai ƙaramin mashi ko takobi ba, dogo shadidal matani, mai kauri, haka manzo Allah ya ba da shi, mai kauri kuma dogo, ya ce riƙe wannan, shikenan ya zama takobi kan sakali. Kuma haka nan wannan Ukasha ta dinga amfani da shi har zamanin Sayyidina Usman. Yana amfani da wannan takobin, itace ne manzo Allah ya mai da shi takobi. Kaga wannan kalbul ayani ne, ice ya koma takobi.
فقاتل به.
Sai na Usamatu ya duka yaƙi da wannan takobin.
ثم لم يزل عنده يشهد به المواقف.
Allahu akbar. Lokacin sai na Usamatu, Allah ya kare Ukashatu, ya dinga zuwa yaƙi da wannan takobin wanda manzon Allah ya mai da shi takobi, itace aka mai da shi takobi.
إلى أن استشهد في قتال
Ahalin riddati, sai da aka kashe shi zamanin sai na Abubakar Amin. Lokacin sai na Abubakar aka kashe shi sanda aka yi hurubin riddati. Lokacin sai na Abubakar ya ja ragamar yaƙin ma'abota ridda, to a lokacin aka kashe sai dina a Ukashatu. To a wannan lokacin yana tare da takobinsa wanda manzo Allah ya mai masa da shi a matsayin takobi.
كان هذا السيف يسمى العون.
Su sahabbai ma wannan takobin sai suka sa masa suna, ana kiransa da suna al'aunu, taimako. Shi kansa takobin sunansa aunu, taimako, sunan takobin kenan. Wannan ba na manzon Allah ba ne, mai da shi takobi yayi.
ودفعه صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن جحش.
Allahu akbar. Ba wannan ne kadai annabi ya mu'jizar ita kadai ba. A Abdullahi bin Jahsh shi ko ranar da aka yi dagar Uhudu, irin wannan abin ta taɓa faruwa da shi, takobinsa ta kare.
وقد ذهب سيفه.
Takobinsa ta balle.
عسيب نخل.
Faraja fi yadihi sayfan, manzo Allah sai jawo wancan kaddabino ya fusgo, yana fusgo ya ce ungwana, shikenan sai kowa takobi. Kalbul a'ayani Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, shi ba irin kowa ba ne ba, yadda yake so hakan Allah yake yi masa kuran da ya nufata da Allah yayi. Takobi kake nema to zo, yana fusgo a ce ungwana, sai ya koma takobi. Wallahi wasu cewa za su yi rufa'ida ne. Wallahi ai waɗanda suka ƙi imani fa da manzon Allah, Allah ne ya nufata bai yadda su imani da manzon Allah ba. Kamar yadda na yanzu duk abin da ake faɗa akan annabi zuciyarsu baƙi take, dan me za a riƙa faɗa wa annabi haka? Su ma hakan Allah ya nufata da su. Kai ka gode wa Allah da kake zirin waɗanda suke son manzon Allah, kuma kake jin daɗi ana faɗar wannan hasiya da mu'ujiza da Allah ya ba wa masoyinka manzon Allah. Wani an ba shi miliyan 100 ba zai yadda ya zauna a nan gurin ba, ba zai yadda ba. Ana faɗa wa annabi wannan darajojin.
Ai gani da tatsuniya da ita duk ɗaya. Kuma ya ce wai hadisi yake so a gaya masa, a ai labarai ne da yake zuga annabi, wal iyazu billahi. Na zuga a cikin lamarin manzon Allah, wa ma ya san shi, abin da ya faru waƙi'i ne nasa ake ba da labarinsa. Don wannan bai haƙi ya kawo wannan a cikin dalailin nubuwa nasa. Wannan hadisin sai da bai haƙi ya kawo shi a cikin littafinsa dalailin nubuwati, ya ce wannan mu'jizar ta faru ga manzon Allah. To kaga a wannan karan ma manzon Allah ya ba da me itace ya koma me takobi. To ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, manzo Allah ya juya takubba, itace ya koma takubba. Shi yasa malaman tira suke cewa Annabi sallama yana da takubba nasa na kansa, takubban manzon Allah. Wa'annan wani abin ya riƙa suka zama takubba. To amma akwai takubba da Allah ya bawa manzon Allah mulkin sa ne sun fi guda 10. Mulkin annabi ne nasa ne sun fi guda 10. Takobin manzon Allah ta farko wanda ake ce masa alqabi'atu, ita ce alqabi'atu. Ita tana da hannu, tana da mariƙi. In mutum ya sa hannun wurin riƙewar, to akwai fata da take rufe gurin. So da ko da saki haka kai hannunka daga jiki, to takobin ba za ta faɗi ba. Ita ake kira ƙabi'atu, takobin manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallama. Sannan yana da takobi ta biyu wadda ake kira al-ma'thuru. Ita ce farkon takobin da manzon Allah ya mallaka a rayuwarsa. Ita kuma wannan takobin ya gaje ta ne a gurin babansa Abdullahi, mahaifinsa Sayyidina Abdullahi. Ita ce takobin farko da manzon Allah ya fara mallaka a duniya. Sai kuma ta uku ita ce alqadibu, wanda aka ji ana cewa sahibul qadibi sallallahu alaihi wa sallama. To ita ma takobi ce daga takubban manzon Allah. Sannan akwai albattaru, albattaru. Sannan akwai alqulaiyu, sunan takobin annabi ne. Sannan akwai ta shida alhatafu, alhatafu da ha ƙarami ba ha babba ba, hatafu ita sunan takobin mutuwa, in dai aka zare ta sai an mutu, sai ake kiranta da suna alhatafu. Akwai kuma almikhdamu ta bakwai, almikhdamu. Ita mikhdamu mai datsewa, in ta hau kan gaba kowace irin gaba ce sai ta datse wannan gaba, ita ce mikhdamu, ita ce ta bakwai. Akwai ta takwas arrasubu, mai tsinkewa, mai tsinkewa sunan takobin manzo Allah ne, ita ce ta takwas arrasubu. Sannan akwai as-simsamatu da sadi, as-simsamatu ita ce ta tara a cikin takubban manzon Allah. Sannan akwai allahifu, sannan kuma akwai zulqifari, ita ce ta goma. Ita zulqifari mai baki biyu ce, zulqifari. Ita wannan zulqifarin ita ce wato takubba ce asali ta Sayyidatuna Bilqisu. Sayyidatuna Bilqisu matar Annabi Sulaimana. To bayan musuluntar ta kawo Annabi Sulaimana takubbanta guda shida. To a ciki akwai wannan zulqifarin, sai ta ba Annabi Sulaimana ita. To daga baya abin ya taho ya taho har zuwa sanda aka yi dagar Badar. A dagar Badar da Sayyidina Ali suka yi yaƙi da ɗaya daga cikin wani ana ce masa ɗabi'atu, wani Bayahudi, aka yi faɗa da shi a wannan gurin, Sayyidina Ali ya kashe shi, sai ya ɗauki wannan takobin. Da aka ɗauki takobin ta dawo hannun Sayyidina Ali mai baki biyu, sai aka kawo cikin kayan ganima aka raba, sai kuma ta faɗa cikin ganiman manzon Allah. To sai manzon Allah ya same ta. Daga ranar duk wani yaƙi da annabi zai fita da Zulkifari yake fita. Sanda aka zo aka yi Ahzab, da ita ce takobin da ya ba Sayyidina Ali ranar da aka yi Ahzab, yaƙin gwalalo. To ita ce takobin da lokacin da Adiyu ya fito yana shela, yana zagi, yana aibatawa, in an isa a fito, aka rasa wani shi irin wani babbe ne da in ya hau doki kafa sajan ƙasa take, aka rasa wanda zai tare shi. Da ya faɗo ta magana, sai na Ali ya kwalla ihu ya ce sai ya fita. Annabi ya ce ku zauna, Adiyu ne. Ya ce wallahi sai na ji ya Rasulullahi. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya naɗa masa rawaninsa, sannan ya ɗauko Zulkifari ya sare, ya zare, ya danƙa wa Aliyu. Sai da na Ali ya fito, yana fitowa manzo Allah da ya kalle shi, la sayfa illa Zulkifari wala fatan illa Ali.
Haka manzo Allah ya gaya masa. Da ga Sayyidina Ali ya fito da fam, ga rawanin manzon Allah ya naɗa masa, ga zuki fara a hannun Aliyu yana girgiza ta, hayaki na fita daga jikinta. Manzo Allah ya ce la sayfa illa zulqifari wa la fatan illa Ali. Sai kun maimaita mun wannan. La sayfa illa zulqifari wa la fatan illa Ali.
لا سيف إلا ذو الكفال ولا فتى إلا علي.
La sayfa illa zulqifari wa la fatan illa Ali.
لا سيف إلا ذو الكفال ولا فتى إلا علي.
Ba wani takobi yau a duniya in ba Zulkifar ba, in ji annabi. Ba ni da wani badde in ba Aliyu ba. Ana yin shirin nan kawai sai aka ji fa'izan tadaitum halikan fada'ul Ali ibn Ali.
لا سيف إلا ذو الكفال ولا فتى إلا علي.
Fa'izan tadaitum halikan fada'ul wali ibn Ali.
لا سيف إلا ذو الكفال ولا فتى إلا علي.
To mala'iku ne suke wannan baitin nabi. Mala'iku ne suka jawo ana annabi yana yin wannan, kawai an yi shiru sai mala'iku suka ɗauka. Fa iza nadabtum halikan abun fad'ul wali ibn ali. Shikenan sai dina Ali ya fita. Kankace ne wannan sai ga Adiyu a ƙasa. Zulki faruwa sace to takobin manzon Allah. To akwai kuma ta ƙarshe al-kufar ko al-fuqar. Eh, ita ce ta ƙarshe, takobi ta 11 wadda manzon Allah ya mallaka. Wannan nasa ne na kansa da yake amfani da su. Sai da Allah ya ce fa iddu lahum ne mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ba mu albarka annabi.
ومنه
Yana daga albarkan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بركته في دور الشياه الحوائج.
Bil labanil kasiri, shine babbugan nono, babbugan nono a jikin hantsar dabba mai yawa, kuma nonon da baya karewa. Babbugan nono a hantsa ta tumakai. To wannan ba ƙaramin albarka ba ce da Allah ya sa a cikin hannun manzon Allah. Sai ya ce maka ne
كقصة شاة أم معبد.
Kamar kissar sai da tuna Ummi Ma'abadu Atikatu. Duk wanda ya karatun sira tun daga yaro ya san Atika, wadda sanda manzon Allah zai tafi hijira ai ya biya ta gidan Atikatu Ummi Ma'abadin, wadda ta manzon Allah da sayyidina Abubakar da Maisara suka sauka a gidanta. Ana sauka a gidan sai suka tarar ƙauye, ka san riga irin ta ƙauye, duk an fita kiwo ba kowa sai ita kaɗai. Manzo Allah suka yi sallama ta amsa, sai ce to matafiya ne akan hanya, ta ba mu guri mu fake? Ta ce babu komai, ku zo ku zauna. Sun zauna, manzo Allah ya ce to babu wani abu da za mu yi amfanuwa da shi na abinci? Ta ce ai ba mu da komai ana, duk tumakanmu sun tafi kiwo. Sai manzo sallama yake cewa ah to yanzu ba ga wata ƙeƙashasshiyar akuya can ba? Ta ce to ai waccan akuyar ko barbararta ba a fara ba, ai sai an barbara nonon zai zo. To ramanniya mara lafiya ba ta iya tafiya saboda rashin lafiya, ga ta yarinya karama, wannan kwanciyar da ta yi ba yadda za a yi da ita. Sai ce to ki min izini in tatsa a jikinta mana, ka ji mu'jizar za ta motsa. Shi ne kisar da alƙali zai kama mana. Ta ce a ga kana ga kana. Aka kaɗo akuya aka turo ta aka ta gaban manzo Allah. Manzo Allah yana tsugune ya ce a kawo abun ko tarawa ko ƙoƙo, sai ya zare hannunsa daga jikin wannan rigar tasa. To Ummu Hani ba sai ta ga haske yana fitowa ba dal dal dal, sai ta ƙara buɗe ido ta ga wannan me za a yi. Annabi na kai hannunsa mai albarka jikin wannan hantsar sai ya zama kamar ka busa irin roba balo ɗin nan, dam sai hantsa ta cika, sai nono ya dinga ɗiga kurum. Manzo Allah ya kama hantsar yana ja wana zubowa, sai da ya cika mata ƙwarya dam. Ya sha Ali ya sha Maisara ya sha, aka bata ta sha. Sai manzo Allah ce ku ban mata ragowas, ku ban mata ragowas. To wannan abin da ta ga manzon Allah yana yi, yana tatsan nuna, yana tatsan nuna. To ba sai Ummi Ma'abadin hankalinta ya tashi ba, sai ta koma gefe tana kallon sufar manzon Allah. Tana daga cikin mutanen da ake rawaitar sufar annabi a gurin su.
Ita ba wani sahabi da ke iya tsira annabi ido bare ya gaya maka. An tabbaya Abubakar ya sifar manzo Allah take, ya ce ba zai iya faɗa ba. Ba sa iya cika ido da shi, amma ita daga nesa ta tsaya tana kallon manzon Allah. Adda ajal ainaini anjal ashkala ahadabal ashfari wasi as-sadri kaffal lihiya, ya dinga siffanta manzon Allah. To tana cikin wanda aka karɓo siffar annabi a gurin su. Sai manzo sallama ya gama tatsa ya bata ta sha, sai ɗebo ruwa kuma ya alwala. Da yayi alwala a gidan, miyan bakinsa da ya kurkura ya tofar a jikin hemarta, sai dabino ya tsiro. Har bayan Madina, har bayan wafatin annabi, Ummi Ma'abadin suna cin arzikin wannan dabinan na gidan manzon Allah. Wannan inda manzon Allah ya tsatta sai ya zama wani dandali na dabino wanda ba dabinon da ya kai shi daɗi. Sai arziki ya zo mata. To tun daga lokacin garinta bai ƙara fari ba. Dabbobinta da za su dawo ko sai suka dawo ɓulɓul da hantsa, ɓulɓul da hantsa a cike suka dawo da shi. Sai suka sa, sai mijinta ya zo take ba shi labari, ina kika samu nono? Tace a jikin waccan akuya. Ina akuyar? Ga hantsa nan tsartsar, ba a taɓa barbararta ba. Ina kika samu? Tace ai kaji kaji. Sai ta fara siffanta masa manzo Allah. Sai ce a haza huwa matsalabu Quraish, wannan da kika siffanta wallahi shi quraishawa suke nema. Can an biyo shi makiyansa suna so sai sun ga bayansa, nan kuma Allah yana saukar da albarka a tare da shi. To haka Allah ya yi mata, aka taru sai aka sa wa wannan garin na Ummi Ma'abadin, sai suka fara ƙirga tarihi, su suka sa wa annabi suna Mubaraku. Yau ɗaya da Mubaraku ya zo mana wannan garin, yau biyu ga zuwan Mubaraku, yau uku ga zuwan Mubaraku, har wafatin annabi a wannan tsarin suke. Mubaraku ɗaya ga zuwan Mubaraku, wata biyu da zuwan rajulun Mubaraku, su suka sa wa annabi Mubaraku. Allah ka ba mu albarka annabi. Ban san shi ba, ban san annabi ba ne ba, amma suka ce masa Mubaraku ne mai albarka. Yanzu ko wani yana ganin cewa ba wani abu nasa da zai gani na albarka ma har ya nema, wal iyazu billahi. Allah ka tsare imanin mu. To wannan kissar ita ce wadda sayyidatuna Ummi Ma'badin take faɗa irin albarkar da Allah ya sa a jikin hannun manzon Allah. Eh, albarka ce yana tabawa sai albarkar ta sauka. To haka ma diga-digin manzon Allah, haka kafar manzon Allah, haka fuskar manzon Allah, haka yawun bakin manzon Allah. Komai na annabi mai albarka ne. Allah ka ba mu albarka annabi. To ina ga lokacin yayi, sai mu kwana a nan ko sai mu tashi wa nuzu Mu'awiyah bin Saure. Eh, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Yadda Allah ka tarfa wa Ummi Ma'abadin albarka a gidanta, ka sa albarka a gidajenmu. Yadda ka saukar mata da albarka a garin su, ka saukar da albarka a garinmu. Yadda ka saukar da albarka a gidanta, ka saukar da albarka a unguwanninmu. Allah ka saukar da albarka a cikinmu da rayuwarmu da iyalinmu da danginmu da masoyanmu. Allah ka kaɗe mana duk wata fitina albarkar manzan Allah. Saboda albarkar da ka sa a jikin annabi muna tawassuli ta, Allah ka ba mu albarka. Allah ka ba mu albarkar manzan Allah. Ka sa mu gogi wannan albarka ta da wadda ka suba ta a jikin manzan Allah. Allah ya saka annabinmu da alkhairi. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya ƙara mana ganin girman manzan Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر